Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hukma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha take cewa Khalifa, "Kar ka matsa da yawa, ƙauye ma zan tafi a satin bikin." Cikin mamaki yake dubanta, "Ƙauye kuma, me za ki yi a can?" Sai a sannan ta ɗaga idanuwanta ta zube su fes a kansa kafin ta sake janye su ta mai da su ƙasa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. "Can ne tushena, kuma daga can nake so a ɗauko ni, ba ni da inda ya fi can." Ta yi shiru tana jiran jin me za ya faɗa. Gaba ɗaya ta gama burge shi a wannan zamanin da yawancin mutane ke bala'in gudu da ƙyamatar ƙauye, suke jin haushi da takaici idan an kira su 'yan ƙauye, suke ɓata rai idan 'yan ƙauye sun raɓe su. A sannan ita ta zaɓi ta nuna su a matsayin danginta, ta zaɓi kowa ya je ya ganta a cikinsu. Take ɗaga hannu tana gaya wa duniya daga inda take babu matsala. Duk da haka, take ɗaga hannu tana gaya wa duniya daga inda take babu matsala. Duk da haka za a yi abin da ya samu da yardar Allah. "Saka min nambar wayarki don Allah, ko da buƙatar kiranki zai taso. Saka min nambar wayarki don Allah, ko da buƙatar kiran zai taso." Ya faɗa yana miƙa mata bibo ɗinsa da ya baiwa Nasir ɗazu ya saka reza ya jijji mata ciwo. Sai ka ɗauka tsabar daɗewa ne ya saka ta goge. Idanu ya zuba mata sanda ta amsa, ko zai ga ƙyama daga gare ta ko wani abu makamancin haka. Sai dai fuskar tana nan a yadda take. Ta soma jera masa lambobin, sauran lamba biyu ta gama sakawa wayar ta ɗauke ɗif. Ya san da faruwar haka, amma sai ya nuna kamar bai kula ba. Cikin damuwa ta ɗago ta dube shi. Ta ɗauke wayar, ko caji ne babu? Subhanallah, dama yau tun safe take haka. Miƙo in gani. Allah ya sa ta tashi, gashi oga zai iya kira na kowane lokaci. Ya karɓa yana cire batirin, ya sake maidowa ya kunna, duk da ya san ba sake tashi za ta yi ba. Ai kuwa bata tashi ba. Fuskarsa cike da damuwa ya ce, "Idan akwai fefa da biro, taimaka ki rubuta min, na yi maza na wuce na kai masa saƙon tunda ta ƙi tashi. Mu gani," ta ce tana miƙa hannunta. Wayar ya miƙa mata kamar yadda ta buƙata. Sai ya ga ta ɓare batirin ta ciro layin da ke kai, dama babu memory a ciki. Wayar ta buɗe ta cire nata layukan ta ɗora nashi, ta kunna ta, ta kashe ta, sannan ta miƙa masa. "Ka yi amfani da wannan, zai iya kiran ka kafin ya ƙarasa inda yake, ya ji ta a kashe. Kafin ka ƙarasa inda yake, kar ya ji ta a kashe. Kar ya ji ta a kashe, ba zai kuma ji daɗi ba. Mai yiwuwa ma ka saɓa wa dokar. Mai yiwuwa ka saɓa wa dokar aiki, ka biyo ta inda ba wajen aikinka ba ne a lokacin aiki." Mamaki fal saman fuskarsa yake duban wayar da ta miƙo masa. Ba wai mamakin tsadar wayar ba, don ya jima rabon ma da ya riƙe waya mai ƙaramin kuɗi kamar ta. Mamakin yadda ta bashi wayar kanta tsaye yake yi. Baya manta sanda Asma'u ta soma ganin wayar hannunsa, sanda ya bata wayar ya ce ta saka mishi numbers ɗinta. Sai da ta ci dariya sosai kafin ta ce, "Wai wannan waya ce?" Ya amsa mata eh. Ya amsa mata da eh. Ta buɗe baki kamar za ta sake magana, sai kuma ta fasa. Ta miƙa hannu a ƙyamace za ta amshi wayar, sai kuma ta fasa. "Kar ta ɓata min hannu don Allah. Bari na karanto maka digit ɗin." Da to ya amsa mata, ta dinga karanto masa yana sakawa, sai da ya gama lodawa sannan ta ce, "Please, duk sanda muke tare ka dinga ƙoƙarin ɓoye wayarka. Kar ɗaya daga cikin friends ɗina su gani ka zubar min da mutunci." "Ke da me za ki yi amfani?" Ya katse tunaninsa ta hanyar tambayar ta. "Kar ka damu, dama ba wani abu nake yi da ita ba. Ina da ƙaramar Nokia, zan saka layina a ciki." Hannu ya sake miƙawa yana cewa, "Kawo waccan to, ko Allah zai sa ta gyaru." Kai ta gaɗa, "Kar ka damu, akwai wanda zai zo anjima ya karɓa, za a gyara." Sai ta soma takawa tana cewa, "Ka wuce, kar ka yi laifi. Sai anjima, ka gaida Hajiya." Ya ɗan jima a tsaye a wajen yana juya wayar a hannunsa kafin ya soma takawa yana barin layin zuwa layin da motocinsa ke jiransa. Duk da.
Duk a tafiyar, mamakin abin da ta yi ne ya yi masa rakiya, ya dinga jujjuya halayyarta yana haɗa ta da ta Asma'u. Bai manta ranar da ta ciro 1,000 guda ta bashi da niyyar biya mishi bashi duk da bata san waye shi ba. Irin wannan shaf-shaf haka yau, cewar Mahmud da ke danne-danne a system ɗin da ke saman cinyarsa. Ka manta ina kan hanyar aiken oga? Ya faɗa yana murmushi sanda motocin suka soma ɗagawa suna barin layin zuwa saman kwalta. Dariya Mahmud ya saki sosai sannan ya ce, Allah ya shirye ka Khalifa, Allah ya nuna min ranar da ƙaryarka za ta ƙare. Bai amsa mishi ba sai wayar da ta bashi da ya zaro ya jefa ta inda yake ajiye ajiyensa cikin motar. Yana shirin mai da loka ya rufe sai ya cire ta kuma daga ciki ya haɗa ta da wasu document nashi da zai je gida da su. Wayar shi ya ɗauka bai ko saurari zancen da Mahmud ya soma Wayar shi ya ɗauka bai ko saurari zancen Mahmud ba, ya soma duba miss calls ɗin da ya tarar. Sai da ya gama sannan ya lalubi wata namba mai ɗauke da sunan Anty Ruƙayya a kai. Tana shiga aka ɗaga ba tare da jinkiri ba. Manya, yanzu nake shirin neman ka. Manya, yanzu nake shirin neman ka ai. Murmushi ya saki sannan ya ce, to ya aka yi? Ya ake ciki? Komai ya kammala. Yaushe za ka shigo ka gani? Ba lokaci anti, amma zan duba idan na samu chance zan shigo. To shikenan. Ka ce ma Ammi ana ta kiran layin ta bai zuwa. Anni? Ya tambaya yana ɗan fiddo ido kamar yana gabanta. Bari na duba ta, ya sake faɗi da sauri yana katse kiran. Kai tsaye hannun tashi ya kira, ba jimawa kuwa ta ɗauka. Ajiyar zuciya ya saki har sai da ta jiyo shi. Ya aka yi, Khalifa, lafiya dai ko? Anti ta ce ta yi kiran ki bata same ki ba. Murmushi ta saki mai ɗan sauti, ta san ya kira ne ya ji da gaske ne ko kuma wani abu ne ya faru. Sharrin ƙarfen nasara ne, amma wayar a kunne take. To alhamdulillah, sai na dawo, Allah ya tsare. Amin, ya amsa yana jin daɗi har cikin ransa sannan ya ajiye wayar. Wai me aka shirya mana ne? Mahmud ya sake tambayarsa lokacin da yake laluban lambar Jibril, jagorar tafiyar tasu, zai tura masa text. Na me fa? Biki mana, kana nufin ba za mu gwangwaje ba? Wayar ya ajiye bayan ya gama tura masa inda za su yana murmushi. Ka san wani abu ne Mahmud? Yarinyar ba irin sauran 'yan mata ba ce. Ta yi university amma sai ka ce ta yi university amma sai ka zaci 'yar secondary ce. Akwai ciwo a rayuwarta da yake hana ta sukuni. Sai dai ina fatan hakan halayyarta take ba wai plans ba ne. Ba wai plan ba ne ba, saboda mahaifiyata Mahmud, ba na son abin da zai taɓa mahaifiyata. Kai Mahmud ya jinjina cikin nazari sannan ya ce, na yarda da kai Khalifa, kana da zuciya da mu'amala mai kyau. Insha Allahu Ubangiji ba zai bari wani ya cutar da kai ba. Yanzu yaushe za a kai ni wajen amarya? Za ka iya saka kayan gwanjo? Kai, kai, ina ba zan iya ba. Magana ta gaskiya, ina laifin cikin kayana na lalubo mai sauƙin kuɗi. Harara Khalifa ya watsa masa, sai ka sha zamanka. Don dama ko ni bata gama ganewa ba, don dama ko ni bata gama sabawa da ni ba. Aurenku na bani mamaki. Karon farko da na taɓa ganin auren da aka yi babu soyayya tsakanin ango da amarya, amma duk sun amince za su zauna da juna. Ya faɗa yana dariya dariya. Murmushi ya saki Khalifa idanuwan shi na kallon titi. Akwai abin da na sani shine zan aure ta a matsayin taimako da kallonta da nake kamar ƙanwata da na rasa a baya. Zan aure ta don in canza mata family. Zan aure ta don in bata farin ciki da iyaye ke baiwa 'ya'yansu. Ko da ba duka ba, na san za ta samu wani ɓangare daga wajen Anni. Ina mata kallon ƙanwa ne ba wai matar aure ba. Ko da na aure ta, zan bata 'yancin rayuwa irin na budurwa. Sai dai zan tsare mata mutuncinta. Zai yiwu? Mahmud ya tambaya yana kallon shi. Insha Allah, shi ma ya bashi amsa bayan ya waiwayo sun haɗa idanu. Kafaɗa Mahmud ya ɗaga bayan ya ɗan yi nazari kaɗan sannan ya ce, well, Allah ya ba da nasara. Bai amsa masa ba saboda sun iso wajen da za su zo ɗin. Babban wajen siye da siyarwa ne, wanda ba nau'in suturar da ba sa sayarwa masu kyau da tsada na ƙasashe daban-daban. A wajen dukkan motocinsu suka yi fakin, suka ɗunguma za su bi shi, ya dakatar da su suka yi gaba shi da Mahmud da Jibril sai Nasir. Khalifa, Khalifa, ya ji ana ambaton sunansa da sauri, ya ji ana ambaton sunansa da sauri sanda yake gab da shiga wajen saitin wajen. Sautin kuma na sake matsowa inda yake. Cak ya tsaya sannan ya wayoyo a nutse yana duban inda kiran ke fitowa. Zulaihat ce ke takowa cikin sauri idanuwanta a kan shi tana ƙare masa kallo.
Ashe haka Khalifan yake, abinda take ayyanawa kenan a ranta. Wani irin kyau da kwarjini na musamman ta ga yayi mata. Lallai talauci masifa ne. Ko siffarsa ka ara sai ya sauya maka kamanni, bare ya kama ka da gaske. Ta sake faɗa sanda take ƙarasowa inda yake tsaye, tana ƙarewa motocinsa da suka faka a wajen kallo a dabarance. Sai dai ta makara, gwani ne wajen saurin karantar mutum. Wannan baiwa ce da Allah ya yi masa. Duk kuma wanda ya ɗan jima tare da shi ya san da haka. Da idanu ya yi wasu Jibril alamar su shige, yayin da ya zuba mata narkakkun idanuwan shi, hannayensa zube aljihun wandonsa. Idanuwanta ta ɗan kautar saboda kaifi da suka yi mata. Kyau da kwarjininsa suka cika ta, zuciyarta ta karye har cikin ruhinta tana jin haushin wautar da ta tafka. Da tuni yanzu wannan nata ne, da tuni mallakinta ne, da tuni mallakinta ne, inda ta iya mallakar kanta ta ɓoye zulamarta. Yanzu Muhammad, haka rayuwa take don Allah, ta faɗa bayan ta yi namijin ƙoƙarin tattara dukkan ƙarfin halin da take da shi. Bai amsa ba, ya ci gaba da kafe ta da idanu. Ganin bai da alamun amsawa, ta sake haɗa wasu kalaman duk da ta soma karaya, sai dai tana fatar haƙarta ta cimma ruwa. Ba wanda baya kuskure fa, kuma ni ban yi da wata manufa ba, kawai dai kuskure aka samu. Ta ƙara shi maganar cikin lanƙwashe murya tana duban cikin idanuwansa da wani salon kallo da take fatan ta tafi da hankalin shi, sai dai ko gezau. Mahmud ya soma taɓa shi kaɗan yana son samun ƙarfin haske ko kuma shi Khalifan ya ce wani abu. Sai a sannan ya sauke idanuwan shi daga kanta yana murmushi can ƙasan ran shi. Mamaki na sake rufe shi, yana kuma sake baiwa kansa yaƙinin babu soyayya gaskiya a doron duniya. Idan ma akwai ta yi da nisa, idan ma akwai ta yi nisan da ba kowane ɗan adam ke iya kamo ta ba. Hannu ya ɗaga wa Mansur, ɗaya daga cikin yaran shi, ya gane me yake nufi. Saboda haka ya tako ya iso gaban shi da jakar shi ya buɗe ta, sannan ya miƙa masa. Hannu ya saka ya buɗe, kuɗi ne sabbi a miƙe suka bayyana. Bandir biyu ya ciro sannan ya ce masa ya rufe jakar. Rufewa ya yi sannan ya juya da ita ya bar wajen. Sau ɗaya dama take zuwar wa mutum a rayuwa, kuma haka ce ta faru da ke. Hannunsa ya miƙa a nutse ya soka mata kuɗin cikin jakar hannunta da ke maƙale a gwiwar hannu yana murmushi. Ina fatan wannan ya zama karo na ƙarshe da zaki nuna kin taɓa sanin Khalifa a duk inda zaki gan shi. Ki huta lafiya, ya faɗa yana juyawa. Mahmud ya bi shi a baya ba tare da ya ce komai ba. Ƙwallar da suka cika idanuwanta sai a sannan suka silalo. Kunya ta cika ta. Kunya ta cika ta na mutanen da ke wucewa jifa-jifa ta inda suke tsaye. Gefe guda baƙin ciki da tarin takaici sun cika ta. Ba wannan take so ba. Muhammad take so ya dawo ya ci gaba da son ta kamar yadda suke a baya, ya kuma aure ta, burinta ya cika. Ban taɓa son ta ba. Da fari nagartatta da na gani a fuska ita ta soma jana. Ga zatona za mu daidaita, daga baya na koya wa kaina yadda zan so ta. Ashe ma tafiyar ba mai nisa ba ce, ya faɗa a taƙaice, wanda ya sa hakan ya isa bawa Mahmud amsa. Ya faɗa a taƙaice wanda ya san ya isa amsa wa Mahmud. Saƙon ya isa ko don ya gane ɗaya daga cikin 'yan matan da ya nuna yana so ne a baya. Ba shakka ya tabbatar ba ta san waye Khalifa ba. Idan ya bar abu, ya bar shi kenan har abada, bai waiwayarsa. Yana da sauƙin kai, tausayi da son jama'a, sai dai bai son yaudara da ha'inci. In dai kana son tafiyar ku da shi ta yi tsawo, tilas ka kiyaye waɗannan. Sau tari idan ka karance shi baibai, za ka ɗauke shi a mara kirki kuma mutum mai tsauri da dokar tsiya, sai dai ya fi komai daɗin zama da sauƙin kai idan ka fahimce shi. Bai wani jima a ciki ba, kaya ya zaɓar wa Anni kamar yadda ya saba duk bayan wani ɗan lokaci ya biya da kanshi, kamar yadda bai yadda wani ya yi wa Annin shi siyayya sai shi. Ya ɗauko kayan da kanshi, suna hira da Mahmud jifa-jifa suka fito suka bar wajen. Tana komawa ɓangare ta kowane ɓangare da ya shafi Asma'u, hidima ake tuƙuru ta bikin autar Momi. Babu wata rana da za ta fito ta faɗi ba a tsara wani abu dangane da shirin bikinta ba. Tamkar Momi za ta aurar da yara uku haka take ji. Tun sauran sati 4 bikin mai gyaran amare ke zuwa gidan. Takanas Momi ta biya kuɗin sati 4 Take zuwa take gyara Asma'u. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ta sake wani kyau, fatata ta yi fes, kyanta ya sake fitowa. Duk wannan hidimar da ake, daidai da sau ɗaya ba taɓa kara tsoma Aisha a ciki ba. Ita ma kuma duka bai cikin lissafinta, don sam ta sa ma ranta aurenta ba irin na su Asma'u ba ne. Irin ta yaran gata su ya cancanci su yi irin wannan hidimar. Kullum ta kwanta fatanta da burinta ɗaya, Allah ya sa umminta ta zo bikinta. Allah ya sa a wannan karon umminta ta kula ta. Allah ya sa umminta za ta rungume ta wannan karon a ƙirjinta ta ji ɗuminta kamar sauran yara. Zuciyarta takan yi fari ta yi haske a duk sanda wani sashi na zuciyarta ya bata ƙwarin gwiwa ko ya saso mata kanta kwance a cinyar ummin tata suna hira. Tun biki saura sati 3 aka je ganin gida, gidan Asma'u aka soma zuwa. Ita dai Aisha ba a gayyace ta ba, saboda haka bata je ba, bata da ma sha'awar zuwa. Don kullum sake jan jikinta take da gujewa duk wani abu da zai iya zama laifi. Ta dai zauna gida ta yi abincin baƙi. Sanda suka dawo nan falo ta dai zauna gida ta yi abincin baƙi. Sanda suka dawo nan falo suka baje suna hirar irin gidan alfarma da Hamid ya gina wa Asma'u. Ita kam tana tsakiyarsu tana hura hanci, farin ciki kamar ya kashe ta. Dama ta san duk wanda ya je ya ga ginin sai ya yaba kafin ma a kai ga yi mata jere. Don kusan lokaci-lokaci yana ɗaukar ta suna zuwa ganin gini. Abin da bai yi ba ta yi magana a rushe a sake maida mata yadda take so. Da haka aka kammala ginin, wanda kafin a gama ɗin ba ƙaramin hasara aka dinga yi ba, saboda an rushe gurare da dama an sauya da wasu plan ɗinta. Kwana 2 tsakani Momi ta same ta a kicin, a sannan tana haɗa wa Daddy abincin dare kamar yadda take lokaci-lokaci akai-akai, musamman idan 'yar mulkin ta sakar mata mara. Ranar babu abin da ta sa ta dafawa. Ya kamata ki yi wa wancan yaron magana, me yake da suna? Za a je a ga inda za ku zauna saboda a san yanayin kayan gadon da za a siya. Kada a siya kuma a zo a yi asarar su, su yi yawa ko su ƙi shiga. To Momi, ta faɗa kawai, ita bata san ma ya ake cewa ba, bata san ta yadda za ta gaya masa wai za a je ganin waje ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.